Na ba wani aboki na lambarta ya je ya ringa chatting da ita a matsayin yana son ta.
Me yasa ka yi haka?
Mai shari'a, tausayin ta yasa na yi haka.
Tausayi? Ta ya haka ya zama tausayi? Tausayinta ya fi ka aure ta ka kawo ta a cikin gidanka a matsayin matarka?
Kana da wani bayani da za ka yi wa kotu?
Ya mai girma mai shari'a, alfarma ɗaya nake nema.
Wace irin alfarma?
Ina son wannan kotu mai albarka ta taimaka ta masa bayani. Ina son kotu ta tunasar da shi kan cewa idan a baya duk abin da ya faru tsakanina da Kubura shiri ne. Ina son kotu ta fahimtar da shi yanzu rayuwata da Kubura ta gaske ce. Kada ya interfere a ciki, domin nan da lokaci kankani za ta zama iyalina.
Malama Kubura.
Na'am, ya mai girma mai shari'a.
Tsakanin Salim da Mubarak, wane ne zaɓinki?
Shi ne wanda ya yakice ni daga cikin jikinsa da kansa. Shi ne wanda ya ƙirƙiri tazara tsakanina da shi saboda ya disasar da soyayyar da nake masa. Ni ce wacce na fara furta mai kalmar so kafin shi ya furta min. Ko shakka babu, ƙafa nake sa na yi fatali da ajin da ake ce mata suke da shi.
Na ba wani aboki na lambarta ya je ya ringa chatting da ita a matsayin yana son ta.
Me yasa ka yi haka?
Mai shari'a, tausayin ta yasa na yi haka.
Tabbas soyayyar mu shirin Salim ne, amma ki sani muradin aurenki shirina ne.
Baka isa Mubarak, saboda har yanzu ina son Kubra, ina son ta. Ya zama dole, ya zama dole ka ƙirƙiri tazara mai nisa tsakaninka da ita.
Mubarak, abin da za ku yi min kenan? Salim, ashe ta moli kuka mayar da ni, wanda ya gwara ma wancan, wanda ya gwara ma wancan.
Don Allah Kubra, kada ki yi min haka. Ina son ki, wallahi ina son ki Kubra.
Ban taɓa tunanin soyayya tana rikidewa ta koma ƙiyayya ba. Na yi tunanin so baya yawa, tsana ce take yawa. Ashe ba haka abin yake ba. Ni da kai har abada Salim, sai ka zuba ruwa a ƙasa ka sha. Abin da kake nema ka samu. Ba iya raguwa son ka ya rage a zuciyata ba, ƙonewa ta yi gabaki ɗaya.
Me yasa za ki min haka?
Ka yadda ƙwallon mangwaro ka huta da ƙuda, kamar yadda kake fata. Menene kuma abin damuwa?
Wallahi, wallahi ina son ki Kubra. Yanzu jina nake kamar wanda aka yi wa allurar son ki. Ina son ki fiye da yadda kike so na a yanzu Kubra. Don Allah, Kubra, ki taimaka ki dawo gare ni. Kada ki hukunta ni da ya ki ce na a rayuwarki Kubra.
Ga soyayya ce, mun tantance, mun jajirce. Kar ki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, soyayya. Kuka to, bari yin kuka, share hawaye shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, soyayya. Kuka to, bari yin kuka, share hawaye, hawaye. Kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, soyayya, soyayya.
To wai ta yaya ma mutum zai ɗauki soyayyarsa kacokan ya miƙa miki, ko kuma ki ɗauki soyayya ki kacokan ki miƙa wa wani namiji, amma daga baya sai ki zage ko ka zage, ka je ka ƙulla shari, ka ƙulla yaudara, ka ƙulla cin amana ko kuma wani abu makamancin haka? Wannan abu ba shi da kyau. Dan Allah dan Annabi, duk mai burin aikata irin wannan abun ya yi ƙoƙari ya kau da kansa daga barin wannan, ko dan ya samu ya tsira daga soyayyar da yake kullawa da kuma samun daraja ga ita wadda yake so ko kuma daraja ga shi wanda take so din. Kar ku manta, masu son bibiyar mu a cikin wannan shiri ta wajen kawo mana ƙara akan wata soyayya da ta samu tasgaro za su iya bin mu a shafukan sada zumunta Twitter, Facebook, Instagram har ma da TikTok da dai sauran kafafen sada zumunta. Sai ku biyo mu.
Kamar yadda kowa ya sani, yaudara, cin amana duk ba abu ne mai kyau a cikin soyayya ba. Kuma kowa ya sani So fari ne tas, ba shi da sofa ne ko kaɗan. Don haka duk wani abin da ka gani a cikin soyayya fari ne. Idan kuwa ka ga baƙi, to son zuciya ne ya shigo da shi. Kuma ba abu ne mai kyau ba, domin kuwa kowa ba zai so ganin haka ba. Saboda haka yana da kyau kowa ya sani shi so ko kuma soyayya wani abu ne babba wanda yake kai al'umma ga gaci.
A akasarar lokuta idan aka yi maganar so, maganar so ba wai ta tsaya akan saurayi da budurwa ba kawai. Abin da ake nufi da maganar so tana nufin hadda ma'aurata a ciki. Kuma shi babban lamari na so, kuma abin da yake kimanta so, sannan yake ba so gudunmawa da daraja, na farko ya zama akwai kulawa, sannan na biyu akwai girmama juna, sannan na uku akwai ba wa juna haƙƙi. To wannan shi ne so ike tabbata, sannan a jima ana yi. Sannan ku sani cewa soyayya fa ba ta tsufa, domin in har ana ba juna wannan ƙa'idar, to ku tabbatar cewa soyayyar ita ce take kaiwa har zuwa ga saduwa da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce shawarata.
A duba da yau ban ce komai ba a kotun nan mai albarka, rubutu kawai na tsaya ina yi, ina tattara duk wa'ansu alƙalaman bayanai ne na masu ƙorafi da kuma wanda aka kawo ƙorafi, wanda muka duba muka ga cewar yana da kyau dukkanin masoya in abu ya faru da ɗaya daga cikinsu, to ya kasance ya shafi ɗayan ne. Abin da ya taɓa wato ido ya taɓa hanci. Saboda haka masoya kar su ga 'yan uwansu a cikin wani yanayi na hali su ce za su guje shi, su juya mai baya. Wannan ba abu ne mai kyau. Sannan abu na gaba yaudara, abu na gaba yaudara, cin amana, zalunci shi ne muke so mu kawar a cikin wannan kotun tamu, kotun soyayya mai albarka da muke ciki. Saboda haka a ƙarshe nake ba masoya shawara da su kimanta juna, kuma su ringa son juna, kuma su ringa taimakon juna a duk abin da suka samu kawunansu. Wannan shine abu na ƙarshe da zan yi bayani a wannan kotu tamu ta kotun masoya mai albarka.
Soyayya, soyayya, soyayya.
Masu girma masu shari'a, a yau shari'a da za mu saurara ita ce shari'ar da Kubra Sagir ta shigar da Salim Tasi'u, wanda take kalubalantarsa akan cewar ya takura mata, ya hana ta sukuni, ya hana ta sakewa kwata-kwata. Saboda haka ta garzayo wannan kotu ta kashi kara domin a tabbatar an raba su, an yi musu katanga.
Fatan Kubra da Salim sun halarci zaman kotun.
Duk muna nan tare da su, ya mai shari'a.
Wannan karan muna neman ahuwan masu turo mana da saƙonni da shawarwari akan saboda ƙarancin lokaci ba za mu iya karanto saƙonninsu ba. Saboda haka mu tara nan gaba dan Allah ya kai mu za mu karanto duk wani saƙonni da shawarwarin da aka turo mana. Ina Kubra da Salim?
Ya mai girma mai shari'a, ga Kubra, ga Salim.
Godiya muke, za ka iya neman wuri ka zauna.
To na gode ya mai shari'a.
Kubra, kotu tana buƙatar ki gabatar mata da kanki.
Sunana Kubra Sagir kamar yadda Awal ya gabatar.
Kin san wannan?
Eh, na san shi.
Me haɗin ki da shi?
Tsohon saurayina ne a da.
Kotu tana so ta sake jin dalilan shigar da ƙararki daga bakinki.
Na shigar da ƙara ne saboda ina son kotun soyayya ta yi min katangan ƙarfe tsakanina da shi saboda yana takura ma rayuwata.
Wace irin takura yake miki?
Ya dage dole sai na rabu da wanda nake tare da shi yanzu.
Saboda me?
Saboda abokinsa ne.
Abokinsa?
Eh.
Me yasa kika rabu da Salim har kika fara soyayya da abokinsa?
Ba ni na rabu da shi ba, shi ne ya rabu da ni.
Kamar yaya? Ta Ta ya zai rabu da ke kuma ya dawo ya dinga bibiye ki? Anya ko wannan maganar naki gaskiya ne kuwa?
Gaskiya ne abin da nake faɗa. Shi ne wanda ya yakice ni daga cikin jikinsa da kansa. Shi ne wanda ya ƙirƙiri tazara tsakanina da shi saboda ya disasar da soyayyar da nake masa. Ni ce wacce na fara furta mai kalmar so kafin shi ya furta min. Ko shakka babu, ƙafa nake sa na yi fatali da ajin da ake ce mata suke da shi. Idan ina tare da shi bani da wani buri da ya wuce na faranta masa. Ina son shi tun daga zuciya har zuwa ɓargon jikina. Ni ce wacce nake kiransa a waya. Idan har na kwana biyu bana ganin shi, ko idan na kira nambar shi ban samu ba, ina yin tattake ne na je har gidansu saboda na tabbatar yana cikin ƙoshin lafiya. Mutane suna zagina sosai akan yadda nake bazzatar da kaina a kansa. Amma uzurin da suka kasa yi min shine sun manta soyayya kamar giya ce, wadda idan har ka kuskura ka kwankwaɗe ta da yawa, dole sai ka rasa hankalinka da natsuwarka. Ba na son kaina yadda nake son shi. Duk wani abu idan na samu shi nake mai tattalinsa, ko da na san baya so na kwatankwacin yadda nake yin sa. Amma ina mai uzuri saboda na san wata rana zai so ni fiye da yadda nake son sa. Saboda a koda yaushe ina hasashen rayuwar aurenmu, kuma ina ji a raina ranar za ta zo. Sai dai ashe lissafina da nashi ya sha bambam. A lokacin da nake ta ƙoƙarin na ga na sake kusanci da shi, ashe shi yana can yana ƙoƙarin hanyar da zai ƙirƙiro tazara tsakaninmu.
Wace irin hanya ya ƙirƙira?
Ya kasance yawan kiran da nake masa yana zama takura. Ni ban sani ba. Ashe sadda na kira namban shi ban samu ba, blocking ɗin shigowan kirana yake yi ko ya saka ni a DND. Zan tura masa saƙonni a WhatsApp amma sai ya ga dama yake yi min reply. Idan na yi masa magana sai ya ce min aiki yake yi. Da wuya ne na kira shi sau ɗaya ya ɗauka. Duk da haka zuciyana tana masa uzuri akan aikin da yake yi. Ina zaune sai Allah ya turo min da wani bawan Allah wanda yake so na, kuma yake nuna min kulawa fiye da shi. Tun bana kula shi har na zo na fara kula shi.
To, waye shi wanda kike so a yanzu?
Abokinsa ne.
Kin sa abokinsa ne amma kuma kika saki jiki kika amince masa?
Ban sani ba sai daga baya.
Duk da kin sani amma kuma kika ci gaba da kula shi?
Ya mai girma mai shari'a, a duk tsananin son da budurwa take yi wa saurayi, matuƙar akwai shariya a cikinsa, cikin ƙanƙanin lokaci yake tafiya.
Yanzu kina so ki faɗa kotu cewa ba kya ra'ayin son ci gaba da rayuwa da Salim?
Eh.
Saboda me?
Saboda ya nuna baya buƙata ta gabaki ɗaya a rayuwarsa.
Salim, kotu tana buƙatar ka gabatar mata da kanka.
Suna na Salim Tasu.
Ka san wannan?
Eh, na san ta.
Me alaƙar ka da ita?
Budurwata ce kuma wacce nake burin mallaka.
Ka ji ƙorafin da ta shigar a kanka akan cewa kana takurawa rayuwarta. Me za ka iya ce da kotu akan haka?
Wannan ba gaskiya ba ne ba. Ba zan taɓa zama takura a rayuwar Kubura ba, saboda ina son ta. Duk abin da kake so ba za ka taɓa zama jagora wajen cutar da wannan abin ba.
To menene gaskiyar a wajenka?
Yanzu zan faɗi gaskiya a gaban kotu har ma da ke Kubura. Tabbas duk abin da Kubura ta yi bayani a kan sona ba ƙarya ba ne ba. Tana sona fiye da kima, sai dai tausayinta ya sa na shirya wani shiri domin samun sassaucinta.
Wani irin shiri ne wannan?
Na ba wani aboki na lambarta ya je ya ringa chatting da ita a matsayin yana son ta.
Me yasa ka yi haka?
Mai shari'a, tausayinta ya sa na yi haka.
Tausayi? Ta ya haka ya zama tausayi? Tausayinta ya fi ka aure ta ka kawo ta a cikin gidanka a matsayin matarka?
Ina so ne ta rage son da take mun don gudun kar ya zama cuta a gare ta, saboda duk abin da ya yawa yana zama cuta.
Kuma bayan nan kuma me ya faru?
Tabbas planning ɗin da na haɗa ya yi aiki kamar yadda na tsara. Bayan ya sha wahala kafin ya shawo kanta da kalamai da kuma kyautatawa, ya ci nasarar karkatar da kusan kashi 30 na hankalinta daga kaina ya dawo kansa.
Salim, mecece hikimar haɗa wannan shirin?
Hikimata shine Kubura ta rage so na don gudun kada na zo ne mata butulci irin na ɗan adam. Ni kuma ba na so na cutar da ita.
Shin lokacin da abokinka ya fara shirin ƙoƙarin shawo kan ita Kubura, shin ta san abokinka ne?
Ni na ce kada ya bayyana komai har sai komai ya yi clicking. Duk da cewa ni nake faɗa masa duk yawancin abubuwan da zai faɗa mata.
Abokin naka yana nan kotun?
Eh, ya mai girma mai shari'a, yana nan.
Ya sunan shi?
Mubarak Baffa.
Dama duk soyayyen da muke yi da Mubarak kai ka faɗa.
Ki yi haƙuri, ban yi haka da wata manufa ba. Na yi haka ne da kyakkyawan niyya, amma ba don na cutar da ke ba.
Ka yi tsalle ɗaya ka faɗa a rijiya mai gaba dubu, Salim. Yanzu kuma sai ka ci gaba da tsalle domin fitowa.
Malam Awwal, kotu tana buƙatar ganin Mubarak a gabanta. Malam, kai ne Mubarak?
Eh, ya mai girma mai shari'a.
Kotu tana buƙatar ka gabatar mata da kanka.
Sunana Mubarak Baffa.
Menene alaƙar ka da Salim?
Abokina ne.
Mecece alaƙar ka kuma da Kubura?
Ita ce wadda nake sa ran zan aura.
Ka ji abin da abokinka ya faɗa akan ya aike ka ne zuwa wajen Kubura domin ya rage kaso mai yawa a cikin soyayyar da take masa. Saboda yana tsananin tausayinta akan soyayyar da take masa. Ya haka ne?
Haka ne, ya mai girma mai shari'a.
Sannan auren da ka ce za ku yi, duk wannan yana cikin shirin Salim?
Mubarak, ka ba da amsa. Shiru baya zama hujja ko shaida a kotu.
A'a.
Kamar yaya a'a? Kai wa kotu bayani, me kake nufi da kalmar a'a?
Ka yi haƙuri ya abokina, don na san ba lallai ka ji daɗin maganganun da su fito daga bakina ba. Amma babu shakka maganganun da su fito daga bakina saƙo ne daga ƙasan zuciyata. Ya mai girma mai shari'a, tabbas maganar da Salim ya faɗa gaskiya ce. Wata rana muna chat da shi, sai nake gaya masa cewa irin abubuwan da yake Kubra gaskiya ba daidai ba ne. Domin tabbas na san tana son sa. Kuma kada ya yi amfani da wannan damar domin ya wulaƙanta ta. Wani lokaci muna zaune, sau tari zan ga ta kira shi a waya, amma sai ya ƙi mata picking. Wani lokacin kuma sai ya saka waya a DND saboda kawai baya son kiran ya shigo wayansa.
Ya faɗa maka dalilin da yasa yake mata haka?
Tabbas ya faɗa min, ya mai girma mai shari'a.
Me ya ce maka?
Ya faɗa min cewa a soyayya ana buƙatar space domin samun damar yin kewar juna, amma ita sam ba ta bashi space, shi yasa yake mata haka.
A Mubarak, bayan ya baka nambar Kubra, kuma sai ya ce ka je wajenta a matsayin kana son ta.
Gaskiya na ji abin wani iri, amma da ya ta roƙo na akan taimaka masa zan yi, hakan ya sa ni dole na haƙura na amsa. Sannan ya sake gaya min cewa ita ma taimaka mata zan yi, domin hakan zai sa ta rage raɗaɗin da son da take masa.
Domin ka rage wani kaso na son da take masa, to kai yaya ka ɗauki abun a ranka?
Ban bari mun haɗu da ita ba har sai da na tabbatar cewa ta kamu da sona.
Ta wace tsiga ne ka je wa Kubura?
Na je mata ne a matsayin wanda bata sani ba.
Bayan ta ganka, me kuma ya faru a kasancewarka kai abokin saurayinta ne? Bata ɗauki hakan a matsayin kana son ka ci amanar abokinka ba?
Da farko ta ɗauki hakan, domin ta ɗauki dogon lokaci kafin ta ƙara ɗaukar kirana ko kuma ta amsa min saƙonni na ta WhatsApp. Amma a hankali na yi ƙoƙarin fahimtar da ita da kalamai masu taushi. Bayan haka na yi ta nuna mata cewa bai kamata a matsayin da take da shi a ce ita take bibiyar ɗa namiji akan ya so ta ba.
Mubarak, abin da za ku yi min kenan? Salim, ashe ta mola kuka mayar da ni? Wannan ya gwara ma wancan, wannan ya gwara ma wancan?
Tabbas soyayyar mu shirin Salim ne, amma ki sani muradin aurenki shirina ne.
Baka isa ba, Mubarak, saboda har yanzu ina son Kubra, ina son ta. Ya zama dole, ya zama dole ka ƙirƙiri tazara mai nisa tsakaninka da ita, sabida a yanzu Ungulu ta dawo gidanta na tsamiya. Idan kuma ka ce a'a, martaba da kimar da kake da ita a gurina za ta zube.
Sorry Salim, ka sani kai ka fara wasan, amma yanzu ni zan ƙarasa.
Yarjejeniya muka yi da kai akan ka karkatar da hankalinta daga kaina, ba wai kai ka faɗa santa da gaske ba.
Oda, oda, kowa ya natsu. Kubura, kin ji bayanin da Mubarak ya faɗa?
Eh, na ji.
Kina son shi duk da haka?
Ina son shi, amma ina jin tsoro.
Tsoro kuma? Tsoron me kike ci?
Ina tsoron tafiyarmu da shi kar ta zo ta yi nisa, ya zo ya ce min shiri ne.
Kar ya zo ya ga na zaman masa takura, daga baya ya zo ya yakice ni.
Ki sani, Kubra, wallahi ba zan taɓa yakice ki daga zuciyana ba. Ina ƙaunar ki. Ina son ki, son da ban taɓa yi wa wani ɗan adam ba.
A baya na yadda, amma yanzu ka saka min kokonto da shakkun haka.
Don Allah Kubura, kada ki yi min haka. Ina son ki. Wallahi ina son ki, Kubura.
Ban taɓa tunanin soyayya tana rikidewa ta koma ƙiyayya ba. Na yi tunanin so baya yawa, tsana ce take yawa. Ashe ba haka abin yake ba. Ni da kai har abada, Salim, sai ka zuba ruwa a ƙasa ka sha. Abin da kake nema ka samu. Ba iya raguwa son ka ya rage a zuciyata ba. Ƙonewa ta yi gabaki ɗaya.
Salim, ka tashi ka koma wurin zamanka.
Karka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya.
Malam Mubarak.
Na'am, ya mai girma mai shari'a.
Waɗanne dalilai za ka faɗa Kubura da zai gamsar da ita cewa ba wani sabon shiri kuke shiryawa ba?
Idan dai har ta amince, ni ma na amince a ɗaura mana aure yanzu a kotun.
Kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, soyayya, soyayya.
Ai shiru, ai shiru. Kai kuma fa, kana da dalilan da za ka faɗa Kubura cewa har yanzu kana son ta, sannan kuma a shirye kake a ɗaura muku aure?
Ya mai shari'a, ita ta san ina son ta.
Dalili kotu take nema daga wajenka.
A shirye nake nema a ɗaura min aure da ita mutuƙar ta aminta da haka.
Malama Kubura.
Na'am, ya mai girma mai shari'a.
Tsakanin Salim da Mubarak, wane ne zaɓinki?
Kafin na ba da amsa, ina son kotu ta ɗan min lamuni in ɗan yi nazari domin gane mahimmancin kowa a rayuwata.
Kotu ta baki dama.
Na haɗu da kai a ranar Maulidi a wani zagaye da aka gudanar. Sadaukarwar da kai da taimakon mutane da kai da ba da abinci shine abu na farko da na ji ka burge ni. Don sha'awar na faɗa maka ina son ka. Saboda ina hangen tausayi shine abu na farko a kowace rayuwa. Tabbas na ji har cikin zuciyata ina son ka. Shi yasa ban ji kunya ba na furta maka ina son ka. Kuma na nemi ka bani namban wayarka. Ka tuna?
Ƙwarai an yi haka.
Wasu suna ɗaukar rashin wayewa ne mace ta furta ma namiji so. Amma ni a wajena ba haka ba ne. So ba abu ne mara kyau ba da za a guji furta shi a lokacin da aka ji shi. Mun yi rayuwa da kai na shekaru 2. Duk da cewa na ga rauni da yawa a tattare da kai wanda suka wuce lissafi na. Na fahimci sadakar ruwan da kai ga 'yan maulidi dama kai ne saboda mutane su yaba maka. Don a tarayya ta da kai na fahimci kai mutum ne mai son yabo, sannan kana da halin ko in kula. Musamman ga ruhin da kaga yana tattalin ka, yana baka kulawa fiye da yadda mutum yake bawa kansa. Nan ma na yi maka uzuri, saboda ni a gani na so a hankali yake barin jini. Kuma ko da baka so na a yadda nake son ka, zan yi haƙuri in maneji a haka. Matuƙar raunin da kake da shi ba zai baka damar ka wulaƙanta ni akan son da nake maka ba. Mubarak.
Na'am.
A takaitaccen lokacin da muka yi rayuwa da kai, na fahimci kana daraja ɗan adam fiye da kima. Tausayina da kake yi shi yasa ka amsa shirin da abokinka ya yi a kaina. Laifinka ɗaya da ka kasa fahimtar abin da kuke yunƙurin yi ba mafita ba ce. Da yanzu a ce baka faɗa a sona ba fa, ni kuma na faɗa a son ka, to ya kenan? Kaga kenan wahala ta ɗaura akan wahala. An ɓata goma biyar bata gyaru ba.
Tabbas, Kubra, mun yi kuskure, amma ina son dan Allah ki haƙuri ki yafe mu. Ki sani, Da kyakkyawan manufa wallahi na shigo rayuwanki.
Yayi. Ya mai girma mai shari'a.
Malama Kubura.
Na gama nazartar su baki ɗaya.
Wa kika zaɓa a cikinsu?
Mubarak na zaɓa.
Soyayya, soyayya, masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi.
Me yasa zaki mun haka?
Ka yadda ƙwallon mangwaro ka huta da ƙuda, kamar yadda kake fata. Menene kuma abin damuwa?
Wallahi, wallahi ina son ki, Kubura. Yanzu jina nake kamar wanda aka yi wa allurar sanki. Ina son ki fiye da yadda kike so na a yanzu, Kubura. Dan Allah, Kubura, ki taimaka ki dawo gare ni. Kada ki hukunta ni da ya kice na a rayuwar ki, Kubura. Kubura, kake halin ko kula.
Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ka yi haƙuri, na damƙa rayuwata a hannun wanda ya fi sanin darajata.
Ka yi haƙuri abokina, ni ma ban taɓa tunanin abin zai zama haka ba. Ka sani, da ni da kai ya kamata duk mu rungumi ƙaddara. Kai ka rungumi ƙaddarar rabuwa da ita, ni kuma zan rungumi ƙaddarar samunta.
Daga yau babu ni, babu kai, babu halaƙar da ta ƙara haɗa ni da kai. Kuma daga yanzu ni ba abokinka ba ne, maci amana kawai, zalimi. Wallahi na yi da na sanin sanin ka, Mubarak.
Ka sani duka wannan abin da ya faru laifin ka ne.
Ai shiru.
Ya mai shari'a, ina da tambayar da zan musu su uku gaba ɗayansu. Bari na fara da ke Kubura. Kubura, kafin ki haɗu da Mubarak, kin san da shi kike chatting?
A'a, ban san da shi nake chatting ba. Har sai ranar da muka shirya haɗuwa tukunna.
Ya kika ji a ranki da kika gan shi, ko dama can baki san shi ba ne?
Na san shi abokin Salim ne, gaskiya ranar da muka haɗu na ji tsoro sosai.
Me yasa kika tsorata kuma?
A lokacin na fara kamuwa da san shi. Akwai ɓarɓashin kewa na tsohon saurayina a zuciyata. A lokacin haka muka rabu raina a ɓace.
Me yasa ranki zai ɓaci?
A duniya babu abin da na tsana irin cin amana.
Sannan kuma kuka ci gaba da soyayya da shi.
Ya iya magana, ya iya shimfiɗa kalma bayan kalma ta yadda zai gamsar da mutum. Iya maganarsa cikin hikima yana ɗaya daga cikin abin da ya yi saurin samun zuciyata.
To yanzu Kubura, wani irin fata kike wa Salim?
Ina yi masa fatan alkhairi kamar yadda nake wa sauran al'umma.
To bayan haka kina da wani abin da za ki faɗa kuma?
Eh, ina da shi.
To bismillah.
Ina roƙon wannan kotu mai albarka da ta shiga tsakanina da shi.
Tausaya ma juna. Soyayya, soyayya.
Salim.
Na'am.
Ko kana da wani bayani da za ka yi wa kotu?
A'a.
Yanzu hakan yana nuna ka haƙura da ita kenan kamar yadda ta buƙata?
A'a, na haƙura da ita a zahiri, amma a cikin zuciyata tana.
Iska ce za ta ci gaba da wahalar da mai kayan kara.
Na yarda wannan iska ta ci gaba da kaɗa karen. Mutuƙar wannan karen da yake kaina ba zai faɗi ba.
Ko me ya faru kai ka jawo.
Mubarak, kana da wani bayani da za ka yi wa kotu?
Ya mai girma mai shari'a, alfarma ɗaya nake nema.
Wace irin alfarma?
Ina son wannan kotu mai albarka ta taimaka ta masa bayani. Ina son kotu ta tunasar da shi kan cewa idan a baya duk abin da ya faru tsakanina da Kubura shiri ne. Ina son kotu ta fahimtar da shi yanzu rayuwata da Kubura ta gaske ce. Kada ya interfere a ciki domin nan da lokaci kankani za ta zama iyalina.
Dube ka, ka dube ka, kai ka isa ka samu doka? What the hell are you?
Ni ba kowa bane Salim, sai wanda ya san doka da oda. A kan Kubura, na yadda amintar da take tsakanina da ni da kai ta watsi.
Ka zaɓa haka?
Eh, na zaɓi haka.
You all keep quiet. Ya kamata ku sani nan a cikin harabar kotu kuke. Me yake damun ku ne ne ne? Kan wani ya sake magana sai da izini na. In ba haka ba wallahi kotu za ta hukunta mutum. Suna neman su neman da mana da kotu kasuwa.
This is indiscipline. A ƙarin hasken da nake son na yi a kan irin mutanen da suke da ɗabi'a da wulaƙanta mace saboda ganin tana ƙaunarsu ta miƙa musu zuciyarta. To sai su kiyaye, a kowane lokaci Allah zai iya yin ikonsa. Sai bayan sun rasa ta, su zo kuma suna cizon yatsa kuma suna dana shina. Kamar yadda Salim ya zo ya rasa Kubura yanzu, gashi yana kuka a wajen.
Bayan dogaro da shaidu da kuma hujjoji daga bakin Kubura, Salim da Mubarak, kotu ta nazarci shaidu da dalilai da aka gabatar mata, kuma yanzu za ta yanke hukunci bisa tsarin dokarta. Sannan kotu ta saka shamaki tsakanin Kubura da Salim, tunda dama tun farko Kubura ce ta nuna cewa tana son shi. A hali yanzu kuma ta ce ta janye, saboda a rayuwa ba a dole. Saboda a dokar ƙasa da ta addini kowa iya da damar da zai zaɓi abokiyar zama. Saboda haka kotu na gargaɗin Salim ya guji yin barazana ga Kubura ko kuma Mubarak. Idan ko kotu ta kama shi da aikata ɗaya daga cikin waɗannan laifuka, to gaskiya kotu za ta ɗauki matakai mai tsauri a kansa. Idan ku kunne ya ji, jiki ya tsira.
Soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, soyayya, soyayya.
To wai ta yaya ma mutum zai ɗauki soyayyarsa kacokan ya miƙa miki, ko kuma ki ɗauki soyayya ki kacokan ki miƙa wa wani namiji, amma daga baya sai ki zage ko ka zage, ka je ka ƙulla shari, ka ƙulla yaudara, ka ƙulla cin amana ko kuma wani abu makamancin haka? Wannan abu ba shi da kyau. Dan Allah dan Annabi, duk mai burin aikata irin wannan abun ya yi ƙoƙari ya kau da kansa daga barin wannan, ko dan ya samu ya tsira daga soyayyar da yake kullawa da kuma samun daraja ga ita wadda yake so ko kuma daraja ga shi wanda take so din. Kar ku manta, masu son bibiyar mu a cikin wannan shiri ta wajen kawo mana ƙara akan wata soyayya da ta samu tasgaro, za su iya bin mu a shafukan sada zumunta, Twitter, Facebook, Instagram, har ma da TikTok da dai sauran kafafen sada zumunta. Sai ku biyo mu.
Kamar yadda kowa ya sani, yaudara, cin amana duk ba abu ne mai kyau a cikin soyayya ba. Kuma kowa ya sani so fari ne tas, ba shi da sofa ne ko kaɗan. Don haka duk wani abin da ka gani a cikin soyayya fari ne. Idan kuwa ka ga baƙi, to son zuciya ne ya shigo da shi. Kuma ba abu ne mai kyau ba, domin kuwa kowa ba zai so ganin haka ba. Saboda haka yana da kyau kowa ya sani shi so ko kuma soyayya wani abu ne babba wanda yake kai al'umma ga gaci.
A akasarar lokuta idan aka yi maganar so, maganar so ba wai ta tsaya a kan saurayi da budurwa ba kawai. Abin da ake nufi da maganar so tana nufin hadda ma'aurata a ciki. Kuma shi babban lamari na so, kuma abin da yake kimanta so, sannan yake ba so gudunmawa da daraja, na farko ya zama akwai kulawa. Sannan na biyu akwai girmama juna. Sannan na uku akwai ba wa juna haƙƙi. To wannan shi ne so ike tabbata. Sannan a jima ana yi. Sannan ku sani cewa soyayya fa ba ta tsufa. Domin in har ana ba juna wannan ƙa'idar, to ku tabbatar cewa soyayyar ita ce take kaiwa har zuwa ga saduwa da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce shawarata.
A duba da yau ban ce komai ba a kotun nan mai albarka, rubutu kawai na tsaya ina yi, ina tattara duk wa'ansu alƙalaman bayanai ne na masu ƙorafi da kuma wanda aka kawo ƙorafi, wanda muka duba muka ga cewar yana da kyau Dukkanin masoya, in abu ya faru da ɗaya daga cikinsu, to ya kasance ya shafi ɗayan ne. Abin da ya taɓa wato ido ya taɓa hanci. Saboda haka masoya kar su ga 'yan uwansu a cikin wani yanayi na hali su ce za su guje shi, su juya mai baya. Wannan ba abu ne mai kyau. Sannan abu na gaba yaudara, abu na gaba yaudara, cin amana, zalunci shi ne muke so mu kawar a cikin wannan kotun tamu, kotun soyayya mai albarka da muke ciki. Saboda haka a ƙarshe nake ba masoya shawara da su kimanta juna, kuma su ringa son juna, kuma su ringa taimakon juna a duk abin da suka samu kawunansu. Wannan shine abu na ƙarshe da zan yi bayani a wannan kotu tamu ta kotun masoya mai albarka.